Alaikum masu sauraro. Yau za mu tashi ne a inda da sauri-sauri Mami ke tafiya har ta isa ga sashin Nenan. Nenan ta taras kwance male-male tana zabga ihu saboda tashi da ta kasa yi. Zubaida da Adnan na durƙushe kanta suna ƙoƙarin ɗago ta. Ta ƙarasa gabansu tana shirin taɓa Nenan tana tambayar su. Me ya same ta? Lafiya? Zubaida ta buɗe baki don ba ta amsa. Da sauri Nena ta sake saka wani ihun tana faɗin, "Wayyo Allah na, kada ku kula ta, kada ku yi mata magana." Ita dai Zubaida da bata san me hakan yake nufi ba ta yi zaton ko ƙwaƙwalwar Nenan ce ta samu matsala. Wallahi faɗuwa ta yi. Ba mu san me ya same ta ba. Ta bawa Mami amsa da hakan dan bata san me za ta ce mata ba. Idanu Adnan ya zaro don ya san babu shakka a yau dai asirin jikin Mami ya gama karyewa don sun ƙetare sharaɗinsa. Allah ya tsine miki dai albarka Zubaida. Haihuwarki bata ƙare ki da komai ba. Kin sake jawo mana wata asarar. Kin karya mana asiri. Nene ta faɗa hawaye shaɓe-shaɓe. Kallon rashin fahimta Mami da Zubaida ke mata. Tuni Adnan ya juya ya fice. Mami ta bi shi da kallo. Ta dawo da kallonta ga Zubaidan za ta mata magana, idanunta ya sauka kan cikinta. Sai ta kasa magana, ta tsaya kawai ta zuba mata idanu. Idon Zubaida ya cika da ƙwalla don kusan duk gidan babu wanda take ganin mutuncinsa kamar Mami. Babu wanda ya ce komai Nenan ta sake sakin ihu. Adnan, ka je ka duba min ‘'yata Zahariya, kada su hallaka min ita. Cikin tashin hankali Mami ta kalli Zubaida. Kama ta mu kai ta sama na mata allurar barci ko za ta dawo hayyacinta. Wallahi Bintu, kada ki sake ki ce za ki min allurar bacci, lafiya ta ƙalau, cikina ne kawai yayi nauyi kuma zai warke. Na tsane ki wallahi Bintu. Taurin ran ɗanki Abdallah duk shi ya jawo mana wannan masifar da muke ciki. Kiran sunan Abdallah ya sanya gaban ta faɗuwa har sai da ta kira sunan Allah. Haka suka kinkime ta da ƙyar suka iya haurawa da ita saboda azabar nauyinta. Mamin ta yi mata allurar bacci tana ta surutanta da su ba su fahimci komai ba ciki saboda ba su san me ta ƙulla ba. Da haka bacci ya yi awon gaba da ita. Ta fito daga sashin Nenan ta nufi sashinta tana dafe da kanta don tun sanda ta kira sunan Abdallah kanta yake mata ciwo. Sunan take ta nanatawa cikin zuciyarta. Ta ƙarasa bedroom ɗinta ta shiga ta yi wanka ta ɗaura alwala ta bada faralin sallah. Har yanzu ciwon kan ya ƙi saukar mata, don haka ta ɓalli magani ta sha ta kwanta. Babu jimawa nan nauyin bacci ya ɗauke ta. Yana zaune kan kekensa, ya yi kyau cikin jallabiya fara sol, fuskar shi ƙunshe da murmushi yana kallon ta, ita ma shi take kallo. A hankali ya fara tahowa gabanta tana miƙa masa hannu, sai dai duk sanda ta kusa zuwa dab da shi keken da yake kai sai ya yo baya da shi ta ga ya mata nisa. Sai ta fara bin sa da gudu, keken na sake tafiya da shi, sai dai yana fuskantar ta fuskarsa kuma ɗauke da murmushi. Fuskarsa kuma ɗauke da murmushi. Sai da suka yi tafiya mai nisa kana keken ya tsaya cak, sai ta ji an dafa kafaɗarta. Da sauri ta waiwayo, Maryam ta gani tsaye kusa da ita tana murmushi. Ta buɗe bakinta za ta kira sunanta, ɓat ta ga sun ɓace mata gaba ɗayan. Dube-dube ta dinga yi amma ta neme su sama ko ƙasa ta rasa. Wani rami ta gani a gabanta, ta tafi a hankali ta leƙa sai ta hango su ciki suna zaune. Ji ta yi lu ta tafi, ita ma za ta faɗa ciki. Firgigit ta farka tana ambaton sunan Allah. Gami da dafa kanta da ke sara mata kamar zai tsage gida biyu. Ta fi minti 30 a haka sannan ta ji sannan a hankali ciwon kan yana raguwa yana raguwa har ta daina jin sa gaba ɗaya. Sai ta ji ta sawai kamar wadda aka kunce daga sarƙa. Abdallah, Maryam, ta faɗa a hankali. Kamar wadda aka tsikara ta ɗago da kanta ta miƙe da sauri ta sanya hijabinta ta fito. Hanyar sashin Abdallah ta nufa kanta tsaye tana tafiya, wasu abubuwa da suka faru suna faɗo mata tamkar mutumin da ya yi mafarki yake tuna abin da ya faru. Kallo ɗaya ta yi wa sashin nasa, jikinta ya gaya mata ba lafiya ba. Ƙofar na nan a lallauye da su mugu suka yi mata ranar da suka zo neman sa. Jikinta babu ƙwari ta shiga ciki ta dinga duba ko ina da ina. Ta iya ƙurar da ɓangaren yayi kawai ya ishe ta amsar cewa gidan ya daɗe babu mai rai a cikinsa. Hotunan Abdallah ta dinga bi tana kalla, bata ankara ba kuka ya suɓuce mata. Zaman dirshan ta yi saman kafet, hawaye masu ɗumi suka shiga turereniyar fita daga idanunta. Ina ka shiga Abdallah? Ina ka tafi ka bar ni? Abinda ta dinga faɗa kenan a hankali cikin kukanta.
Mafarkin da ta yi ɗazun ya dinga dawo mata tar kamar a lokacin take yin sa. Babu shakka ta tabbatar Abdallah da Maryam duk inda suke suna da buƙatar ta, suna da kwaɗayin ganin ta. Maganganun Nene suka sako kai suma. Kada ku yi mata magana, shikenan kun karya mini asiri. Asiri? Asiri wane iri take nufi? Wa aka yi wa asiri? Kuma akan me ya karye? Duka daga shigowarta gidan a yau tunaninta ke ta mata shawagi. Mutanen da ta gani sun fita daga gidan kamar ta taɓa ganin su cikin gidan. Mutanen da ta ga sun fita daga gidan kamar ta taɓa ganin su cikin gidan, cikin wani dare, cikin kuma wata rayuwa da ta yi a baya. Rayuwar da ta dinga jin ta kamar rayuwar cikin mafarki. Cikin rayuwar ta dinga tsinto halin da ta ga Abdallah, abin da ya faru da ita ranar za ta soma rayuwar mai kama da mafarki. A hankali tunaninta ya dawo zuwa yau. Maganganun Nene sun ƙi daina yi mata amsa kuwwa a kunne. A ɗazun sam hankalinta bai bata mahimmanci ba, saɓanin yanzu da ta dage kai da fata sai ta tuna dukkan wani abu da Nenen ta faɗa. Ficewar da Adnan ya yi da sauri daga gidan, taurin Abdallah ne duka ya jawo mana halin da muke ciki. Idan da ya mutu salin alin da mun huta. Maganar Nene ta ƙarshe kenan sanda take surkuɗa mata allurar barci. Taurin ran Abdallah ya mutu? Abdallah kenan Abdallah na? Tambayoyin sun mata tsauri da sai dai da ta haɗa dukkan abubuwan da ke wulgawa cikin idanunta, sai ta so sansano ƙamshin wani abu wanda ya sa ta ta ƙarasa shigewa ruɗani na haƙiƙa. Ita kaɗai ke faɗin duk inda Abdallah yake sai ta nemo shi. Ba za ta iya rayuwa cikin duniya ba cikin salama ba tare da ta san ina Abdallah yake ba, wane hali yake ciki. A kullum addu'ar ta shine Allah ya sa ta riga Abdallah mutuwa. Za ta masa addu'ar samun juriya da ƙarfin gwiwa kan rashinta. Saɓanin ita da bata da wanda zai mata wannan addu'ar. Ta yaya za ta jure rasa Abdallah da mahaifinsa ta iya ci gaba da ingantacciyar rayuwa cikin duniya? A hanzarce ta koma sashinta ta wuce bedroom ɗinta. Kai tsaye kayan jikinta ta sauya, ta ɗauki makullin motarta. Haƙiƙa dukkanin wani zatonta game da yadda rayuwarsu ta cukurkuɗe lokaci guda ta ɗora shi ga Nene. Duk da ta sani wani bawa bai isa ya ɗora maka wani abu ba face da izinin Ubangiji, amma akwai silar komai. Nene ita ce sila, haka zuciyarta ke gaya mata. Ta buɗe motarta ta shige, tana ƙoƙarin tashin ta Usaini ya ƙaraso. Hajiya, za ki fita? Ga su Ibrahim kuma na zuwa. Ta dube shi kana ta ce, idan sun ƙaraso kowa ya koma bakin aikinsa, na maida shi. Gobe idan Allah ya kai mu za mu tattauna da ku. Duka ta samu damar faɗin sakamakon ambaton Allah da ta yi cikin zuciyarta, wanda hakan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen zaunar da nutsuwarta cikin jikinta. Allah yana faɗa cikin Alƙur'aninsa mai girma, ku saurara, tabbas da ambaton Allah kaɗai zukata ke nutsuwa. Babu inda ya fi dacewa ta dosa irin gidan kawunta, wanda yake a yanzu tamkar mahaifi a gare ta. Mutum ne mai nutsuwa ƙwarai da fahimta. Babu ɓata lokaci ta fice a gidan kanta tsaye ta nufi can. Ranar wunin gaba ɗaya a kanta ta ƙare, tana zaune ƙofar gidan ta tasa uban ruwan da ke ambaliya a gabanta. Tun tana zuba ido ta ga ta inda jirgin agajin su Nene zai dira har ta sare baki ɗaya. Ta sake lalubar wayarta da niyyar kunna ta ko za ta iya kira, sai dai sama ko ƙasa ta nemi wayar ta rasa. Wasa-wasa ta miƙe ta hau zazzage-zazzage, sai dai ko ƙyallin kalarta bata hango ba. Abu kamar wasa sai ta zazzage dukkan akwatunanta, amma babu ita babu alamarta. Dariya ta ji ana ƙyalƙyala mata, ta ɗago kanta da sauri. Malam Nahayi ta gano yana keta ruwan yana taka shi da ƙafafunsa tamkar wanda yake kan tsandawar ba ruwa ba. Ya ƙaraso gabanta ya ɗaga hannun shi sai ga wayar. Duk abin da kike aiwatarwa yau na sani. Kina tsammanin kuɓuta daga hannuna ne? To kin zo gidan da idan aka shiga sai dai a fidda gawarki. Ina jin ko Habiba ta baki labarin abin da ya faru da ita. Wato wannan bai zame miki izina ba ke 'yar masu taurin kai. Bari na baki shawara ƙwaya ɗaya a taƙaice. Ki fidda sa ran komawarki gida, muna tare mutu ka raba. Ko da ƴan uwanki ma sun zo ba su isa su gane hanya ba, haka za su karaci walagiginsu su koma. Mu ne maganin makwaɗaitan mata irin ku masu butulcewa hanyar Allah. Kun ƙi Allah, mu ma mun ƙi shi. Kin ga kenan mu muka fi dacewa da ku. Kin riga da kin zama matar Malam Nahayi. Na zama mijinki. Cikin zafi ta buɗe bakinta da niyyar yaɓa mishi rashin kunya. Bakinta cike yake fal da maganganu masu zafi da take son ta gaya masa. Rashin mutunci ta naɗo mai yawa za ta masa wanda tana tsammanin tun da ya zo duniya ba a taɓa yi masa makamancinsa ba.
Da saurinsa ya ɗaga hannun shi na hagu da take bakinta ya rufe gam. Daga yau ba za ki sake magana ba sai idan na baki izini ko na so. Ba za ki sake min musu ba ko wani ma ba ni ba. Kai kawai take gyaɗa masa kamar bawa da ubangidansa. Wuce ki tafi ɗakin ki. Daga gobe za ki amshi girki, yau na ɗaga miki ƙafa ki yi jimamin rabuwa da gida irin na amare. Iya na yau kawai. Nan ma kai ta gyaɗa masa ba tare da cewa komai ba, ta tsuguna za ta kwashe akwatinta. Shiga ciki kawai, kafin ki isa su sun riga ki isa. Nan ma kai ta gyaɗa kana ta juya sumsum ta shige cikin gidan. Ya isa gaban kayan ya dafa su, take suka ɓace a gun ɓat. Wata mahaukaciyar dariya ya saki yana yi wa kansa kirari kala-kala, sai kuma ya ɗinke fuskarsa cikin 'yan sakanni tamkar bai taɓa dariya ba. Ya juya ya shige cikin gidan. Su biyu ne ita da Inna Wuron zaune ƙarƙashin bishiyar, lalle take kwaɓawa Inna wanda za ta saka a ƙafarta saboda dawowar tsoho Alhaji gobe daga ƙasa mai tsarki. Har mamakin tsohuwar take, ba ta ganin tsufan kanta ko na mijinta. Adonta take daidai shekarunta wanda zai burge mijinta. Ɗazu ta saka sabulu mai ƙamshi ta wanke kanta tas, ta ce Maryam ɗin za ta yi mata kitso. Tun kafin ta ɗago ta jiyo muryoyinsu, gabanta ya soma faɗuwa don ko kusa ko alama ba ta sha'awar ta buɗe ido ta ga yarinyar. Haka suka shigo cikin gidan tana tura wheelchair ɗin suna hira abinsu. Tunda ta ɗago kanta suka haɗa ido da Abdallah ta ɗauke kai, bata sake marmarin kallon su ba. Miƙewa ta yi tsam ta isa bakin rijiya ta wanke hannunta, sai ta yi shigewarta ɗaki. Duk da ba wani abun za ta yi cikin ɗakin ba. Tsaye ta yi tana jin yadda suke hirarsu su uku, sun ma maishe ta tamkar wata bare. Kada ma Abdallah ya ji labari, wanda a yanzun ya koyi zuwa masallaci, daga nan idan ya ga dama ya yi zamansa ƙofar gidan ne nan su idan ya ga dama ya yi zamansa ƙofar gidan su yi ta hira da samarin ƙauyen. Idan kuwa ya tashi dawowa to mawuyaci ne ka gan shi ya dawo shi kaɗai ba tare da Mairo ba. Duk yadda ta so danne zuciyarta ta hana ta jin kishin Abdallah, abin ya faskara ya fi ƙarfinta. Daga ƙarshe ta yi wa kanta hukunci, ta yarda tana kishin Abdallah saboda amanarsa da Mami ta barta, amma ba wai don so ba. Ko ɗaya bata ji shigowarsa ba sai gyaran murya da ta ji a bayanta. Ta ɗan waiwayo da sauri, wanda hakan kaɗai ya isa ya gaya maka tunani take yi. "Excuse me, madam," ya faɗa yana nuna mata hanyar da zai wuce ɗin ba tare da ta kalli fuskarta ba. Sai ta janye gefe ta zauna saman kujera, ya ƙaraso ya wuce bangon ɗakin inda laptop ɗin shi ke ajiye. Ta yi ƙasa da yawa, hannunsa ba zai iya kaiwa ba. Ta yi zaton wannan karon zai nemi taimakonta saboda gaba ɗaya yanzu duk abin da hannun shi zai iya da kansa yake yi. Ta manta yaushe rabon da ya sa ta wani abu. Ko kwanciya ce ko ɗora shi saman kujerarsa Mustapha ke taimaka masa. Bata ankara ba ta ji yana kiran Mairo. Cikin rawar jiki ta ƙaraso ɗakin, ganin Maryam sai jikinta ya mutu kuma ta soma raɓe-raɓe. "Shigo mana, waccan kwamfuta ɗin za ki ɗauka min, da ita za mu tafi saboda hoto ko?" Sai ta washe haƙoranta ta raɓe Maryam ta wuce ta ɗauko kwamfutar tana ƙare mata kallo ɗin ba ƙaramin burge ta ta yi ba. Ta miƙa masa suka fice a ɗakin. Wani dunƙulallen abu ne ya tokare mata wuya. Ya hana ta ta haɗiyi ko da yawu ne. Tana jiyo su suna yi wa Inna Wuro sallama sun tafi rafi, sai kawai ta ƙarasa zamewa ta kwanta gaba ɗaya kan kujerar tana hawaye sosai. "Mairamu, fito ki saka min lallen nan mana. So nake na cire shi kafin magariba ki kitse min kan nan don Malam Alhaji saukar hantsi zai yi." Ta jiyo Inna Wuro tana faɗa, da za ta iya da ta ce wa Inna Wuron ba za ta iya fitowa ba ta saka da kanta. Tilas ta miƙe ta goge fuskarta bayan ta sake saka kwalli duk don kada Innar ta gane ta fito tana kan tabarma, lallen na gefenta. Kallo ɗaya ta yi wa Maryamun ta maida kanta kan kwanon lallen ba tare da ta ce mata komai ba. Tun Inna Wuron na sako hira ta ga Maryam ɗin ba ta karɓar ta hannu bibbiyu, ita ma sai ta ja bakinta ta tsuke suka ci gaba da zaman kurame. Duk yadda ta so ta hana ƙwallar fita hakan ya faskara. Haka ta dinga sulalowa tana sa gefen ɗankwalin da cikin dabara tana gogewa. Duniya kenan. Allah yana baka kana baka so? Shi duniya kenan. Allah yana baka kana baka so? Ba shi kenan ba. Garin kallon ruwa dama kwaɗo ke ma mutum ƙafa. Ɗan adam kuma dama ai butulcinsa yawa gare shi. Shiru ta yi tana jujjuya maganganun Inna Wuron cikin ƙwaƙwalwarta masu zubi da gugar zana, sai ta yi ta maza don kada ta gano kuka take ta tambaye ta kanta na duke kan ƙafar Inna Wuron da take sawa lallen. "Lafiya Inna? Wani abu ne ya faru?"
Taɓe baki ta yi ta kau da kanta. A'a, babu abin da ya faru. Allah dai ya rufe asiri, amma shi aure komai lalacewarsa ai aure ne. Ya fi gaban a ce za a yi shakulatin ɓangare da shi. Haka ne, Maryam ɗin ta faɗa tana ci gaba da abin da take. Wani takaici ya kama Inna Wuro har ta ja ƙwafa duk da yadda ta so daurewa. Bayan ta gama sa mata sai ta ja gefe. Ganin zaman shirun ya isa don Innar bata sake tanka mata ba, sai ta jawo kwanon lallen wanda ya ragowa ta ƙunsa a yatsunta na ƙafa da hannu. Dab da kiran sallar magariba suka cire duka ita da Innar. Yatsun sun yi kyau kam, lallen ya yi kama ram da shi gwanin sha'awa. Tana gama ɗaura alwala ta ji sallamarsa. Wannan karon ma sai da gabanta ya faɗi. Idanunta ya sauka kan Mairo da ke riƙe da laptop ɗin Abdallah. Tana ta shafawa bakin nan kamar gonar auduga. Har yanzu janjan bakin da ta sanya kan takile yana nan raɗam baje-baje kan bakinta. Ta sake gyara ɗankwalinta sai ta shige kawai ɗakinsu don ta tabbata zaman hirar nan za su yi, hirar da a yanzu babu abin da ta tsana kamar ta. Tana shiga ta shimfiɗa abin sallah ta tayar da sallah. Ko bayan ta idar zamanta ta yi kan darduma bakinta cike da addu'o'i waɗanda sun riga da sun zame mata jiki. A kunnenta Abdallah ya fita sallah ya dawo. Inna Wuro ta yi kiranta ta fito ta ci abinci. To ta ce mata har suka kammala bata fito ɗin ba saboda tana jiyo muryar Mero. Awa ɗaya tsakani ta sake jiyo Innar. Ki fito ki lallaɓe min kan nan tunda ba za ki ci abinci ba. Ina ga azumin yammaci zuwa dare kika fara. Abdallah ya kalli Innar ƙasa-ƙasa ya ce, Inna dama bata ci abincin rana ba? Baki ta taɓe, ina fa ta ci, ta ɗora wa kanta ninkufarci. Ya maraice fuska kamar yadda yake wa Mami idan yana son wani abu. Amma Inna banda zama da yunwa fa. Ƙyale shi Uma, cikinta ai da kanta za ta nema idan yunwa ta rarako ta. Kai ya kaɗa yana jin ba daɗi cikin zuciyarsa. A'a Inna, ka ƙyale ta na ce bawan Allah, ai ba wani ya hana ta ci ba. Kwanukan ya ɗauka ya danna kekensa ya nufi ɗakin. A kwance ya tadda ta. Amsa sallamarsa ta yi tana ƙoƙarin ɓoye hawayen fuskarta don kada ya gani. Ta miƙe tana gyara hijabinta jikinta za ta fice a ɗakin. Dawo ki zauna, ta ji ya faɗa. Haushinsa take ji fal cikin zuciyarta, don haka ta masa shiru. Taku biyu ta ƙara ta sake jin muryarsa mai cike da dakewa da kwarjini. Saɓa miki idan kika sake ko da taku guda. Cak ta tsaya kana ta dawo da baya ta yi zaune kan ledar ɗakinta. Bayan ta cusa fuskarta tsakiyar cinyoyinta. Kwanukan ya tura mata, ɗauki ki cinye, bana son in ga komai cikin kwanon. Ba tare da ta kalli kwanon ba ta ce, bana ci, na ƙoshi. Tunda baki ci ki faɗa min me kike son ci. Na ƙoshi na ce. Baki isa ba, ya faɗa kanshi tsaye. Yanayin yadda ya yi maganar ya tabbatar mata da gaske har cikin zuciyarsa ba zai bar ta ba sai ta ci. Me za ki ci na ce? Ya kuma tambayar ta cikin dakewa da ginshiwa. Fura mai kwakwa da shawarma. Tana sane ta faɗa hakan don ta san mawuyaci ne a nan a samu abin da ta faɗa ɗin. Bai ce komai ba ya danna keken ya fice. Awa guda ya dawo da baƙar leda, karɓi ki ci, ta ji ya ce da ita. Ta miƙa hannu ta amshi ledar fuskar ta a ƙunshe, ga mamakinta duk abin da ta lissafa ɗin ne a ciki. Babu yadda ta iya haka ta ja ledar ya tasa ta a gaba da zazzafan kallon shi nan ya ce a gabansa za ta. Sosai ta ɓata masa lokaci duk don ya gaji ya fita, amma sai ta lura bai ko damu ba. Gyara zaman shi yayi. Tamkar ma nishaɗi yangarta da zaunar da shi ɗin da ta yi take sa shi. Duk motsin da ta yi idanun shi na kanta, musamman ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da pink ɗin lips da ke motsawa yana tauna shawarma cikin rashin son cin abinci. Wani abu ya ɗarsu cikin zuciyar shi wanda ya sa shi lumshe idanun shi. Ji yake kamar ya kama su ya tsotse su tas. Wani ɓarin na zuciyarsa ke gaya masa lokaci ne. Idanunsa suka sake sauka kan yatsunta da take gutsurar shawarmar da ita. Yanayin yadda take ci kawai ya isa ya gaya maka kan tilas take ci ɗin. Don dama asali ba cimarta ba ne, da biyu ta ce ita ɗin take so ga zatonta ba zai samu ba. Ba ƙaramin kyau suka yi masa ba, kasancewar yana gab da ita. Ya sanya ya kamo hannunta, yaushe kika yi wannan abin? Ya faɗa yana kallon ƙwayar idonta. Sai ta soma ƙoƙarin zame hannun nata ba tare da ta bashi amsa ba. Maryam, ya kira sunanta can ƙasan maƙoshi kamar mai jin barci. Nan ma bata amsa masa ba. Ya kuma fuskanci bata da niyyar amsa masa ɗin. Sunkuyowa da kanshi yayi ya tura yatsunta guda biyun cikin bakin shi ya soma tsotsa a tausashe har yana lumshe ido tamkar wanda ya samu wani abu mai daɗi.
Wani irin abu ta dinga ji yana tsirga mata tun daga tafin ƙafarta har ƙwaƙwalwarta. Take jikinta ya mutu baki ɗaya, haka nan ta rasa kuzarin hana shi, sai idanunta ma da ta ja ta rufe tana ajiyar zuciya ƙasa-ƙasa. A hankali ta buɗe idanunta jin ya daina shan hannun. Wata iriyar kunya ta kama ta kamar ƙasa ta tsage ta shige. Ashe ita ya zuba a idanu yana kallon ta bata sani ba. Madam, zan iya ci gaba? Na ga kamar ke ma kina enjoying ko? Ya faɗa yana kashe mata idonsa na hagu. Bata san me za ta ce ba don ya gama kunyata ta, saboda haka kawai sai ta fara hawaye tare da ƙoƙarin zame hannunta, sai dai ko ɗaya ya hana ta, ya kama hannun ya riƙe tsam ya kuma zuba mata mayun idanun shi har ta yi mutsu-mutsunta ta gama. Ta ba da kai ta hanyar haƙura ta yi ƙasa da kanta kawai. Hannun ya sake mata bayan ya gama kallon ta iya son ran shi. Jikinsa gaba ɗaya ya gama yin laushi, muguwar kasala ta lulluɓe shi. Ta yaya zan iya wanka ƙarfe 8 na dare? Kin ga ina zaman zamana kin jawo min ko? Rasa inda za ta tsoma ranta ta yi, sam Abdallah bai da kunya kwata-kwata. Lamuran shi yake gaba gaɗi. Ko ita ƙaramar yarinya ce ai ta gane abin da yake nufi, bare da hankalinta. Kai ka jawo wa kanka dai tunda ba ni na kirawo ka ba, ta faɗa can ƙasan maƙoshinta. Me kike cewa? Ya faɗi yana matso da kunnen shi. Shaf ta mance yadda Abdallah ke da shegen ji kamar maciji. Na ji ki sarai abin da kika faɗa, amma ba komai, Allah zai saka min. Ni ma na kusa aure insha Allahu, nan kusa na huta. Wani abu ne ya tokare ta har bata san lokacin da ta ɗago kanta ba, bayan ta dube shi ta ce, To ni me ruwana? Idan ka tashi ka aure matan duniya ma baki ɗaya, sannan ne zan san ka cika jarababben ma. Sai ta kasa ƙarasa faɗa saboda nauyi da maganar ta yi mata da kuma yadda ya tsatsare ta da mayun idanun shi wanda bai gajiya da kallonta da su. Ta ci kwikwiye hijabin ta buɗe ta miƙe da sauri za ta fice a ɗakin. Hannu ɗaya ya sa ya finciko ta a tausashe, sai ga ta gaba ɗaya ta faɗa saman cinyar shi. Babu inda zaki sai kin ƙarasa faɗar abin da ke ranki. Kai ta girgiza, gabanta na faɗuwa cike da dana sanin fara furta maganar. Na gama magana ta ai. Ƙarya kike, akwai saura. Bata san sanda ta rantse ba. Wallahi babu. Sannan ne zaki san na cika jarababben mayen mata ko? Dama can ni mayen mata ne ai, ko kin manta? Idan baki sani ba kuma to ki bi a hankali, don ta kanki zan fara maitar tawa kafin na sallame ki. Tamkar ta ce wayyo Allah haka ta ji. Kan su sake cewa komai an ɗago labulen ɗakin, Meron ce riƙe da laptop ɗin Abdallah. Yaya Abdallah, wai Mero min kitson da. Sai ta kasa ƙarasawa sakamakon ganin Maryam ɗin kwance kan cinyar Abdallah, shi kuma ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Haka nan sai Maryam ɗin ta samu kanta da sake narkewa kan cinyar Abdallah. Ta saki jikinta tare da saka idanunta cikin nashi sosai, abin da bata taɓa yi ba. Hakan ya sa ya kasa ɗaga idon shi ya kalli Mairo ɗin, bai san ya yi missing kallon kyakkyawan oily brown eyes ɗinta ba da ke matuƙar jan hankalin shi. Ganin ba wanda ya ɗago ya kalle ta ya sa ta sakin labulen bayan ta ajiye masa laptop ɗin ta fice a ɗakin. Sai da ta ga alamun fitar ta sannan ta janye idanunta cikin fitar hayyaci, ya kama fuskar ta don bai son ta daina kallon shi saboda wasu zafafan abubuwa da yake karanta daga ƙwayar idanunta wanda shi kansa ya san bata san da su ba. Satar amsa yake samu sosai ba tare da saninta ba. Tana son ko na aure duka matan duniya ma meye naki a ciki? Cikin fushi da bata san ya fita ba ta ce, wallahi kuwa, tunda ni dama 'yar amshin shata ce ba, na kusa sanin inda dare yayi min, su Mero na kusa ai baka da damuwa. Dariya ta kusa kama shi sanin tsabar muskilanci da ƙarfin hali irin na mutum. Ga gaskiya amma ka ƙi ta ƙiri-ƙiri. Gaskiya ne, ya faɗa yana kamo hijabinta da take ƙoƙarin ficewa a ɗakin. Alfarma ɗaya nake so ki min don Allah, ruwa zaki ɗan ɗumama min ki kai min banɗaki. Idan Inna ta tambaye ki, ki ce mata zafi nake ji. Duk da na san halin Inna sarai ba za ta tambaya ba, amma idan ta takura ki, ki bar shi sai na je na yaka. Bata bari ta kalle shi ba don gaba ɗaya ya gama kunyata ta, har ga Allah ta ɗauka da wasa yake ba wankan zai yi ba, ashe shi da gaske yake gaya mata, sai ƙeya ta turo masa. Salon ta zaci wani abun muka yi, to haramun ne ko ma me muka yi ɗin, 'yar ƙauye kawai. Ita innan ai ba yarinya ba ce, tafiyar ki kawai za ta kalla idan ma wani abu ne ta gane. Idan baki wasa ba ma sai na gaya mata mun yi wani abu in gaya zaki yi. Ta yi imani kaɗan daga aikin shi ya kunyata ta, saboda haka Ta fice ta haɗa masa ruwan wanka.